Bayan labari ya karaɗe shafukan sada zumunta, masu tsegumi da kuma wato cece-kuce sun fito sun fara tofa albarkacin bakinsu game da kama Sheikh Sani Khalifa. Daga cikin wanda na fara ganin bidiyonsa ko na ci karo da bidiyonsa, wannan shine wanda ake ce ma Lawal Triumph. Lawal Triumph dai ɗaya ne daga cikin marasa imani da mutunci da kima da daraja a idon al'umma, ba sa jin kunyar su yi ƙarya ko su manna maka sharri don biyan buƙatarsu ta duniya. Wannan dalilin ne ma ya sa don gwara kan al'umma da kuma kawo cece-kuce a cikin al'ummar musulmi yake yawan faɗin magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba tare da ƙaƙƙautawa ba. Mun san abin da ya faɗi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a game da ƙadiyar ƙwarƙwata, mun san abin da ya faɗi a game da ƙadiyoyi da dama bila adadin. Alal aƙalla za ka iya lissafa ƙadiyoyi sama da guda biyar wanda ya tsiro da su, wanda ya faɗi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu ije wannan maganar mu koma gefe domin mu tsakuro wasu daga cikin maganganunsa wanda ya faɗi, wanda kuma kowa ya riga ya san ƙarya ce. Abu na farko shine za mu fara da wannan ƙadiyar akan abin da ya shafi Sheikh Sani Khalifa, wanda ya fito ya ce wai ya ga hoton wani tsoho a Zaria. Ana ta yaɗawa cewa an kama shi. Da ya bincika ya kira wani daga ciki a can Zaria, ƙila ya kira wani basalafe ɗan uwansa, sai ya ce wai an tura masa kuɗi biliyoyi. Yanzu wannan kalmar ta biliyoyi duk ka karaɗe shafukan sada zumunta, ba shafin da aka wallafa, ba gidan jarida, ba labari. Wani rediyo mai jini ne kaɗai ya maƙale a zaure can ya bashi.
Da kuma muƙaddara malaminsu ne aka gaya wa wannan hakan, to zai jawo maka ayar cewa ai idan fasiki ya zo muku da bayani ko ya zo muku da labari, to ku bincika. Amma da yake wani ne nan wanda baya ƙauna, shi yasa sai ba zai iya kawo ayar ba, shi ne ma yake ƙara zuwa da zancen yanzu. Zance ne fa na ƙarya na shiri. Zance ne mara daɗin ji, labari ne wanda bai da daɗin ji.
To haka zalika ya saba irin makamantan waɗannan abubuwan da dama, zai zo ya faɗi wata magana ya girbo zance wadda ba ta da asali kwata-kwata, ba ta cancanci cancanta mai hankali ya gamsu da ita ba. Duk da mun sani malamansu da dama sun saba irin wannan makamantan ƙarya. Mutum zai zo ya girbo maka zance, yana da yaƙini ƙarya yake yi. Na taɓa ba da misali akan wasu mutane guda biyu. Ɗaya daga cikinsu lokacin da aka zo za a yi kamfen ɗin Bola Ahmed Tinubu shekarar da ta wuce, ya ce wai zaɓar Bola Ahmed Tinubu yana daga cikin jihadi. A zuciyarsa yana da yaƙini Bola Ahmed Tinubu bai da alaƙa da addini, bai da wata kusanci da mutuntaka da addini, bai da wani alaƙa da musulunci. Shi mutum ba shi karan kansa shine addinin ba, addinin Allah addinin Allah yake. Hidimarsa da dagewarka a kai shine ake gane kai ɗin ka jiɓanci addini. Ta yanda in aka taimake ka ko aka agaza maka, za a ce an taimaki addinin saboda an san za ka taimaki addinin. Kowa ya san Tinubu giridin ɗan bariki ne, giridin maƙiyin arewacin Najeriya ne, giridin mai faɗa da addini ne ƙarara. Me faɗa da addini shine baya jin nauyin kama karya da zubar da jinin mutane. Lokacin da ya shugabancin OPC, lokacin yana ina? Ɗayan da ya tashi maimakon ya tarbo shi wanda ya yi wannan katobarin, shi kuma sai ya ce wai ai Tinubu ma bai tashi faɗin wannan ba, ai bai tashi tsayawa takara ba, da bai so ya tsaya takara ba. Kwata-kwata bai so ya tsaya ba, wai malaman addini ne suka taru suka ce ya kamata ya tsaya takara. Ɗansa na cikinsa wannan ya san babansa ƙarya yake. To haka irin malaman su suke zaune su zauna su girba ƙarya. Bari in ba da misali da wani abu. Yanzu Albani ya taɓa cewa wai Sharif Saleh yana da ofis da Sheikh Dahiru suna da ofis a Abuja na yin addu'a. Ka duba ƙarya. Yanzu ni dai ina Abuja dai har yanzu nan maganar da nake ciki ina Abuja ne. Kuma gwargwado ina yawo gwargwadon yadda ya kamata, amma ban taɓa jin an ce ga ofis ɗin Sharif Saleh ba, ban taɓa jin an ce ga na Sheikh Dahiru ba. Ban taɓa ji ba. Haka zalika ya ce wai Sheikh Ibrahim duk inda ya je sai ya yi aure. Har yau ya ce wai a Muciya akwai. Billahi allazi la ilaha illa huwa ƙarya yake. Albani. Wannan magana ƙarya yake. To don haka su sun saba ƙarya, ba sa jin kunya su faɗi ƙarya su girbo ƙarya. Kawai saboda biyan buƙatar su, saboda dan ba sa son wane, to za su iya faɗin komai. Yanzu wannan mutumin me bai faɗi ba lokacin faɗan Gandujiya da Kwankwasiyya? Ba abin da bai zo ya faɗi ba, komai ya iya faɗi akan wannan harkar siyasa. Don haka irin wannan tsarin ta karantarwa da sunan shaci faɗi da mutum ya zo ya girbi zance
wanda shi da kanshi in ya faɗi zancen za ka ga kamar akwai alamun taɓin ƙwaƙwalwa tattare da shi. Bari in ba da wani misali. Yanzu ƙadiyyar da ya faɗi akan ƙwarƙwata. Shi fa da bakinsa ya buɗe baki ya ce idan ka kwana biyu ba ka yi wanka ba yanzu sai ka tara ƙwarƙwata a yankin Larabawa saboda yanayi ne nasu da sauransu. Da Allah duk mutumin da ya kwana biyu bai wanka ba me ake nufi? Ƙazami ne. Kaga a nan in ba taɓin hankali ba can kuma ya ce ai ba wani abu ba ne.
Ba ƙazanta ba ne. Kaga akwai taɓin hankali, akwai taɓin ƙwaƙwalwa. In lafiya lau ƙwaƙwalwar mutum yake, ba zai yiwu ya rinƙa faɗin wannan kwamacalar duka a waje ɗaya kuma duka shi kaɗai ba. Kaga wannan maganar bai dace ba. Wai dan yayi ƙoƙarin ya nuna maka cewa ba komai ba ne ƙwarƙwata, wai shine yake ta ƙoƙarin cewa wai ai ya je ƙasar kaza, shi ma ya ga wai faso menene da ya fara jin zafi ya duba ya ga ƙafarsa ta tsage saboda yanayin wajen da gautsi da waye waye, wai duk yana ƙoƙarin ya gwada maka cewa ka yadda ƙwarƙwata ce ake samu akan Sayyidina Rasulullahi, wa iyazu billahi. Wannan maganar ƙarya ce, ba yadda za kuma ga yadda muka sha ƙalubale. Mun tambaye su wadda suke cewa ‘'yar uwan Annabi ne su kawo inda manzon Allah ya haɗu da ita ta wajen uwa ko ta wajen uba. Ba wani wadda ya isa ya zo ya buɗe maka littafi ya ce maka ga ta inda suka haɗu. Kuma akwai wani abu da nake so mutane su gane a nan wajen, ya kamata mutane su fahimci wannan wajen da kyau. Lokacin da ya kawo ƙadiyyar shayi da kulli, sai ya kore saboda abin masu itiƙadi sun yi itiƙadin abin a matsayin itiƙadin girmamawa ne da darajatawa ne. Amma menene dalilin da ya sa ya kore? Ya kore ne ba dalili, ba hujja, babu wani ingantaccen zance. Abu ne ya zo misali aka ce ga hadisi, yanzu misali da mutumin da ya zo ya kafa hujja da hadisi sai dai ba shi da inganci. Amma kai kuma abin da kake iƙirari akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba haifansa aka yi da shayi ɗin ba, ka kasa kawo dalili ko hadisi ko rarrauna wanda ya tabbata ga wanda ya yi wa manzon Allah shayi ko gashi an masa shayi, ka kasa kawowa ko da rarrauna. Amma wannan hadisin ingantacce ne, a bai inganta ba. To da ni da na kawo hadisi ingantacce da kai da ka zo da molanka ne kawai ka kore, wane ya fi dalili? Gaɓa ta farko kenan. Gaɓa ta biyu, littattafan tarihi duk sun ruwaito, sun yi ittifaƙi cewa an ruwaito cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shayi. Kuma ba a taɓa ruwaito ko a tarihi ko a hadisi a kawo ruwaya cewa ga manzon Allah an haife shi ai masa shayi ba. To menene zai nuna in tunda ya tabbata cewa ba a ruwaito cewa gashi an masa shayi ba, to amma an samu hadisi mafi inganci, wanne ya kamata a ɗauka? Sai a ɗauki wannan hadisi mafi inganci ko da ko ba shi da inganci, matuƙar ba a kawo wanda ya ture shi ba. Inda an kawo wanda ya ture shi, to sai a yi comparing, sai a gwada a gani wanne ya fi inganci. Wannan gaɓa ta farko kenan. Gaɓa ta biyu, a can wajen da suka kawo maganan ƙwarƙwata wadda suke jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, duk malaman musulunci kaf ba ɗaya daga cikinsu wanda ya kawo haƙiƙanin tabbacin dangantakar matan da suke jingina ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yana zuwa gidanta yana wato ainihin shingiɗa ko yana kwanciya a cinyanta. Wa iyazu billahi, har ana duba mashi ƙwarƙwata. Sun kasa jingina ita ina suka haɗu, ba ta uwa ba ne, ba ta uba ba ne. Kuma to wannan kaɗai ya isa ya rusa kai tsaye hadisin, ya isa ya rusa shi. To amma da yake ba nan abin da suke dubawa ba kenan, a'a wani wato kamar yadda yasa in na yi tunani ni da kaina ina nazari, ina jin cewa bai kamata a kira wanda yake musulmi mai imani da Allah kuma a ce yana ƙin manzon Allah ba. To amma in ka kalli wasu abubuwan za ka ga to meye hikimar da hankali da in aka yi amfani da su, in ka kalla za ka ga ga wasu abubuwa da ya rusa abin gaba ɗaya, amma kuma mutum ba zai yi amfani da shi ya gane cewa wannan abin rusasshe ba ne. A can wajen dai kamar yadda muka ce babu aya, babu hadisi, babu littafin ruwaya da ruwaito cewa ga wanda ya yi wa manzon Allah shayi ko gashi an masa shayi, ba a ruwaito ba, na farko kenan. Na biyu, amma sai aka samu ga littattafan tarihi duk sun ruwaito cewa an haife shi da shayi. Sai suka kore. A can kuma wancan matan da ta zo cewa an ce ‘yar uwan manzon Allah ne, rusasshe ne saboda babu wani malamin da ya taɓa danganta dangantakan, ya bayyana haƙiƙanin dangantakarsu tsakanin ta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ya kamata mu rinƙa amfani da hankali, ba komai a zo a rinƙa faɗin shaci faɗi ba. Wannan shi ne. Da haka wancan magana da ya faɗi, ya faɗi ne a matsayin babi na ƙarya da irin farfagandansu. Don suna da wani ɗabi'a, suna da wani me ake ce mai da suna sunna tasu. Shi ne za ka iya ƙarya domin taimakon addini ko ka iya ƙarya ko domin ƙarya ce, kuma wannan abun ƙarya ce. Su sun yadda su yi ƙarya domin su taimaki ƙungiyarsu, wanda kuma wannan raunanannen fahimta ce wadda ba shi da asali a addinin musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kafa addini babu ƙarya ko ƙwaya ɗaya a cikinsa, duka gaskiya ne. Kuma manzon Allah baya amfani da farfagandar ƙarya ko wani abu makamantan haka domin ya yaɗa addini. Gaskiyar ne yake faɗi. Na wani mawaƙi yana cewa wai Ko ka yarda ko ka fasu, gaskiyar zai zargi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya kafa addini, ko ka yarda ko kar ka yarda, in dai manzon Allah ne gaskiya zai faɗi. In ka so ka yarda, in ka so ka ƙi yarda. Wannan shine Allah Ubangiji Subhanahu wataala ya karya azzalumai masu ƙage da yarfe kawai saboda ƙirƙiran zance, saboda su musguna ko kuma su tozarta ɗan uwansu ko kuma su tozarta wanda suke gaba da su. Wannan riƙaƙƙen masharranci ne namba ɗaya, duk wanda yake sauraron sa na san mutane sun riga sun sani. Allah Ubangiji ya sa mu.